Malam, ka dawo?
Na dawo da.
An dace?
An dace, Lami.
Alhamdulillah, Alhaji ne ya biya kuɗin?
Wallahi shi ne ya biya. Kuma na samu likitan, na biya duk abin da ya dace. Ya ce a daren nan za a yi mata aiki. In Allah ya so ya yarda.
Alhamdulillah, Allah ya sa a yi asa'a. Allah kuma ya saka masa da alkhairi. Yanzu ta ma motsa ta kira sunanka, na ce mata ka fita.
To.
Eh to, kuma dai tunda ta sake mai da kai dai bata sake magana ba. Bacci take. Allah ya ba ta lafiya. Allah ya sa a yi asa'a.
Likita, san da ƙoƙari. Ya jikin nata?
Ba jiki, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah, an yi aiki kuma an yi aiki an gama shi lafiya.
To,
Yanzu za ta ci gaba da samun sauƙi. Eh, insha Allah.
Gode.
Za mu kai ta yanzu ɗaki ne a je a kwantar da ita.
To.
Eh, da Allah kar wani ya zo kanta.
A ba da
Sai bayan awa ɗaya.
To likita, mun gode, mun gode ko?
A ba da
Allah ya ba ta lafiya. Allah ya ba ta lafiya.
Lami, zo mu je mu ɗan yi wata magana daga can ko?
Kafin ta amana. Kan wace irin magana ce da ba za mu yi ta a nan ba sai mun fita?
Na ce ki zo mu je mana Lami, ai komai na son sirri mana, zo mu je. Taho.
Saboda Allah malam, abin da muka yi waɗannan mun kyauta kenan. Aba malam. Ko shi bai san mu ba, bai san abin da ake yi ba fa, Allah da ya halicce shi fa yana kallon mu, ya ga abin da muka aikata. Kai.
Lami, na fahimci. Na yi ki fahimci ribar yin hakan. Amma kin ƙi ki fahimci ribar. Lami.
Malam, babu wata riba a cikin wannan ciniki, ni ban ga wata riba ba gaskiya. Ban ganta ba.
Gidan alhajin nan ba a nan nake aiki. Kuma yaron nan ba kashe shi zai yi ba, ba cutar da shi zai yi ba. So yake mai da shi tamkar ɗan da ya haifa a cikin cikinsa. Ba kya tunanin irin daɗin da zai shiga? Ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya yi karatu duk inda yake so a duniya. A inda muna son farin cikinsa ya kamata mu amince da wannan batu.
Aba malam, aba Allah ya ba mu kyauta. Kyautar mutum su kuta mu ɗauka mu bayar mu kai shi hannun da ba zai inna lillahi wa inna ilaihi
Da Allah ki shiru, ki shiru Lami, kar waɗansu su ribar da alhajin nan ya bamu. Kuma wallahi Lami, kuɗin da Alhaji ya bani a yanzu wallahi za su rufa mana asiri har ƙarshen rayuwarmu. Ki tunani ki amince da wannan batu mana.
Aba malam, Allah ya ba mu kyauta. Mu nuna ba ma so mu ɗauka mu je mu kai ta hannun wani.
A'a Lami, muna son duk abin da muka haifa. Soyayya ce ma ta sa muka ɗauke shi muka kai shi inda zai ji daɗi, mu ma kuma mu ji daɗi. Ki wannan tunanin mana. Likita, me yasa ka rufe mata ido?
Ta riga mu gidan gaskiya.
Gidan gaskiya. Lami, ina ne kuma gidan gaskiya?
Ina nufin lahira.
Likita, ban yi haka da kai ba. Cewa kai ya kai mata aikin nan za ta miƙe, za ta ji sauƙi.
Ƙwarai, malam ta neman yi haka da kai. Amma kar ka manta, na ce maka sai in Allah ya yarda. To in ban da kai ma, mutum mai lafiya ma mutuwa takan ɗauke shi.
Bare mai jinya. Malam Tanimu, haƙuri za ka yi. A duk inda wannan al'amari ya faru, sai ka ɗauki dangana, ka sani cewa duk mai rai mamaci ne, sai kuma ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun sha samun irin waɗannan cases ɗin da yawa, amma ina so ka sani cewa likita ba shi da ikon da zai ƙara ma wanda lokacin shi ko da kwana ɗaya ne, ko da daƙiƙa ɗaya. Idan lokacin mutum ya yi ba makawa zai tafi. Saboda haka Malam Tanimu, take heart.
Wallahi wai da na ina saurin fita ne. Mahaifiyar mai gadi na ne jiya Allah ya mata rasuwa, shi zan tafi ta'aziyya.
Allah ya gafarta mata.
Allah ya gafarta mata.
Kai Allah akbar.
Sa'i yayi
haka da za a yi rayuwa kenan.
To Allah to Umar, ai jana'iza ai lada ne.
Gaskiya.
Me zai hana ba sai mu raka ka ba?
Eh, to masha Allah mun tafi tare.
To
Ya na manta ban muku wani albishir ba.
Shi dai bai rabuwa da albishir.
Wato Umar in za a haɗu kaji albishir, kaji maganar makaranta tabbata da kenan.
Ai ina cewa shi kullum abin da albishir dai.
Gaskiya ne, amma ba wannan din ba ne.
To wani abu.
Wato mai ɗaki na ce.
Eh.
Ta samu juna biyu.
Juna
A'udhu billahi.
A'a.
A'udhu billahi.
Ya. Sun ji kaman ka fara da isti'azi kuma.
Ya ce alhamdulillah madalla kai madalla. Ah, abin da aka da ana nema Umar madalla, Allah sanya alheri.
Allah ya na roke ka. Allah ka sauƙi wannan baiwa Allah lafiya. Allah mun gode. Allah mun gode.
Dan Allah ya fito da shi lafiya.
Eh,
yana cikin addu'a, yana cikin. Ai da ka da ma mallaka wuya ne.
Wato ni ka gane bala.
Wallahi kake so ki ga an ga yanda aka rude a danginmu da jin wannan labari. Saboda tsaban murna na kaji 5 ta siya ta bar aka yanka ta raba wa almajirai sadaka.
Ai wato babu abin da zan cewa Allah sai dai godiya. Allah alhamdulillah.
Allah mun gode maka, alhamdulillah rabbil alamin, inda ka bani Allah ka raba mu da shi lafiya.
Amin dai amin.
Barki, ina so idan kin tashi komawa gida, ki je ki gaya wa inna da sauran dangi da abokan arziki cewa in Allah ya da sati mai zuwa za mu tashi zuwa gari mai tsarki, ma'ana Saudiya. A can za mu je a reni wannan cikin, a can za a yi masa ɗawafi ya girma a can, a haife shi a can, ya fara shan ruwan Zamzam kuma a yi masa wanka da ruwan Zamzam. Sannan in Allah ya nufa muka dawo a nan Najeriya za a yi suna, a ci a sha a gode wa Allah.
Ikon Allah. Allahu akbar. Alhaji ka ce za a samu Alhaji jiya ko hajiya?
Haba Alhaji jiyo ne. Insha Allah.
To kin ga abin da haƙuri ya kawo. Wancan mata rashin haƙuri ya hana su zama, duk suka tafi. Sai kika haƙuri gashi Allah ya kawo rabon.
Ai wato ba abin da zan ce da Fadila. Sai dai in gode wa Allah, ita ma in gode mata. Saboda kina da haƙuri ga kawaici ga son mutane. Yanzu dai ki duba dai ki ga haƙurinki abin da ya ja miki. Ga ki da hangen nesa. Ah, wai kunya take ji. Me haka?
Wayyo Allah na. Wayyo malam. Wayyo ciki na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Yanzu nan za na aika Rabu ta zo matar Sadiya Police.
Muhammadu Rasulullahi.
Kuma mota na nan a waje tana jiran mu.
Don Allah ki daure, asibiti za mu tafi yanzu.
Malam, baka ji yadda nake ji ba ne.
Na sani Allah ki haƙuri.
Lillahi la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu
Sallallahu.
Mun kammala komai Alhaji, jaririn ku nan tare da mu Alhaji. Namiji ne sanɓalele, lafiya ƙalau Alhaji. Sai dai ku tabbatar da kun tanaji kayayyakin da na ce ku tanada. Kun san mun raba shi da nonon mahaifiyarsa ko? Ok, good. Ai ka biya Alhaji, za a iya maka komai Alhaji. Sirrin ka rufe yake a wajena har abada.
Allah sarki ɗana. Allah sarki shi ke da an raba ni da kai. Ɗana. Baka kai ga shan nonon mahaifiyarka ba. Wanda bincikinta baka ji ba an raba ni da kai.
Lami. Lami. Dan Allah ki shiru, ina Rabin take? Ki shiru mana Lami, kar ki fallasa wannan sirrin namu.
Malam, ba mu masa adalci ba. Ba mu masa adalci ba malam, mun hana shi abin da Allah ya halatta masa a jikina, mun hana shi abincinsa malam.
Dan Allah Lami, kar ki fallasa wannan sirrin namu. Dan na ga kina magana kamar ba hankali tattare da ke.
Malam, babu hankali a jikina, ba za a samu hankali a jikina ba malam. Tunda kuka raba ni da shi malam.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, zai rayu. Wallahi zai rayu.
Kuna ganin zai iya rayuwa malam babu ni a kusa da shi, babu abincinsa da Allah ya halatta masa?
Lami, yaron nan zai rayu. Na ce miki zai rayu. Kar ki manta irin gidan da zai shiga, gida ne na alfarma wanda akwai madarar da ta yi daidai da nonon uwa.
Ƙarya ne malam. Wallahi ƙarya ne. Ban taɓa ƙaryata ka ba, amma yau malam na ce zancen nan ƙarya ne. Babu wata magana da Bature zai faɗa in gasgata shi. Domin nonon uwa ba za a taɓa haɗa shi da komi ba. Yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Akwai magani a ciki. Akwai tarbiyya. Akwai tsatso a ciki. Amma malam, raba da shi shi kenan. Ya rasa wa'annan abubuwa. Raba da shi. Ana masa abin da Allah ya halatta masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don Allah ki daure ki daina kukan nan, ki samu nutsuwa mana. Yaron nan fa yana nan a raye kuma cikin ƙoshin lafiya.
Ta yaya aka yi ka san haka?
A'a, ba Alhaji ya dawo tare da Hajiya ba? A hannunta na ga yaron sai watsal-watsal yake da ƙafa.
Haba dai.
Wallahi ba zan miki ƙarya ba.
Malam, gobe za ka kai ni gidan. Zan je kamar na je in marabce su ne. Sai in samu in gan shi, wataƙila ma su bani in ɗauke shi. Allah sarki ɗana. An raba ni da kai. Ina so in ganka ma sai da dubara.
To, Allah ya kai mu. Lami na kawo ta marabce ku kuma ta yi miki murna, don jiya da kuka dawo na ba ta labari ta yi ta murna. Kwana ta yi ba ta yi bacci ba, kullum sai addu'a take yi Allah ya kawo ƙaruwa.
Allah sarki. Sannu Lami.
Sannan Hajiya, shi an samu ƙaruwa.
Wallahi Lami an samu ƙaruwa.
Allah ya raya shi.
To amin Lami.
Allah ya amfana shi. Allah ya tsare gaban shi, ya tsare bayan shi. Allah ya sa makarancin Alƙur'ani ne kuma aiki da shi.
Amin amin.
Gashi na an samu ɗan samari. Tare ya kafe yadda ita sai kallo na yake yi. Ila ya ce so na yake.
Mu gan shi.
Assalamu alaikum. Ah, yaya kuna zaune kuma yaro na ta kuka saboda Allah fa? Ah, gari ne Lami? Allah sarki, Allah sarki. Oh. Allah sarki. Manta ne mu ba haka muka yi da ku ba. Ko da wasa ba na son ku dinga nuna kuna da wata alaƙa da wannan yaron.
Alhaji, ai ba mu nuna komai ba. Zamantakewa ce Alhaji, wai na ga a matsayina na mai gadin ka in wani abin alheri ya same ka ko waninsa ai dole mu zo mu nuna murna.
To shikenan, ba na son ko da wasa matarka ta sake ɗaukan wannan yaron a hannunta domin ba na son ta saba da shi. Tanimu, kar fa kai wasa da rantsuwa da Alƙur'ani da muka yi da kai. Kar kai wasa da alƙawari fa da muka ɗauka tsakanina da kai. Domin Alƙur'ani ba abun wasa ba fa.
Gaskiya ne, in Allah yadda ba za a ƙara ba, ai haƙuri.
To shikenan. Ka je ka ci gaba da aikinka.
To. Eh Alhaji. Sannu. Sannu Alhaji, ya gidan?
Kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Lafiya kake nema na?
Wallahi Alhaji, gidan da muke zama haya ne aka ba mu notice sati ɗaya. Abin duk ya dame ni, shine na tuno da kai kawai na ce bari in zo in nemi taimako a wajenka. Kada a taimaka min.
Ma'an Tanimu, na fa baka kuɗaɗe a baya. Na kuma ɗauki kuɗi masu tsoka na baka, ni kai da su.
Wallahi Alhaji, duk kuɗin nan ya ƙare. Saboda kuɗin da ka bani motocin safara na je na siya. Gaba ɗaya wannan ta yi hatsari, wannan ta yi hatsari, da haka kuɗin nan ya ƙare. Gidan ma da muka siya shi na siyar don in gyara motocin nan, amma daga ƙarshe babu ko ɗari Alhaji.
Ma'an Tanimu, yanzu me kake so in maka?
Alhaji, so nake kaɗan bani dama tun da ɗakunan ma'aikatan nan ba kowa sai in dawo ni da mai ɗakina. Tun da dama Allah bai ba mu haihuwa ba.
Ma'an Tanimu, ka yi sa'a. Yaron da yake min gadi jiya dama ya gaya min zai tafi ganin gida. To kaga sai ka dawo gurbin aikinka a madadinsa.
To na gode ƙwarai.
Sai me, akwai wata buƙatar kuma?
Eh to, buƙata ta ƙarshe dai bai wuce dai na zama da iyalin nawa ba tunda
Kai ma Tanimu.
Eh.
Kar dawowa gidana ya baka wata damar ku ko kun shirya wani abu ku dawo kusa da Yazid. Kar ka manta da alƙawarin da ke tsakanina da kai.
Alhaji, mun yi rantsuwa fa, ni ba zan taɓa manta da rantsuwar da muka yi ba har abada kuma Alhaji.
To shikenan. Ka ma yi sa'a na kusa gama sabon gidana. Zan muku keɓantaccen guri ba sai kun shigo inda nake ba.
To Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode ƙwarai.
Za ku iya dawowa kai da mai ɗakin naka. Ka je in kun shirya sai ka sanar da ni ko? Allah ba mu sa'a.
Yazid, bal ɗin ce kuma har cikin ɗaki har kan gado?
Lami! Lami! Me kake yi wa Yazid haka? Menene?
Wallahi ba abin da ne masa. Bal ɗin ce ina gyara gado sai na ga hannun shine na ɗauka zan bashi.
Lami, ba ni bal ɗin nan.
Lami, wannan damuwar da kin daina damuwar nan, kin tashi kin je kin kwanta. Ba wani abu damuwar nan za ta jawo mana ba illa wani abu daban fa.
Malam, dole ne ka gani a cikin damuwa. Yaron nan ina ganin abin da muka yi masa ne yasa kwata-kwata yake jin ba ma ya ƙaunar mu. Shi yasa muke ganin abubuwa iri-iri daga gare shi.
Lami, kina so ki ci gaba da ganin yaron nan?
Malam, a duniya babu abin da nake son gani fiye da shi.
To ki daina maganar yaron nan a gidan nan. Dan in Alhaji ya ji muna tattaunawa akan yaron nan, wallahi zai iya koran mu a gidan nan har abada, kuma ya yi mana shamaki da shi. Ki daure ki mai da komai ba komai ba ne, ba kya ganin inda yake walwalarsa? Yarima fa ya zama a gidan nan sai abin da yake so shi yake faruwa. Ko haka ma ai ya ishe mu jin daɗi.
Ina ganin malam, mahaliccin mu ma fushi yake yi da mu saboda abin da muka aikata.
Lami.
Shi yasa kana gani har yanzu tsawon shekaru bai sake ba mu wani ɗan ba saboda abin da muka aikata.
Kai, Lami, dan girman Allah ki tashi ki je ki kwanta, kar ki tona mana asiri mana. Tashi ki je ki kwanta.
Yazid, wannan yunkurin da na yi kamar ceto ne, soyayya ce na ganin cewa ya kamata in gaya maka gaskiya. Kar ka dawwama, kar ka tabbata akan wannan tafarki, domin idan ka mutu ni ban maka adalci ba.
Haba daɗi. Idan kana so in rinƙa yi wa waɗannan mutanen biyayya, ai ba sai ka bullo min ta wannan ɓangaren ba. Duk da dai ni ba zan taɓa son su ba, amma a matsayinka na mahaifina, za ka iya ce in raga musu kuma in ɗaga musu ƙafa.
Yazid, wallahi, summa tallahi, ba ni na haife ka ba. Ga ubanka nan Malam Tanimu. Kuma uwar da ta haife ka ita ce Lami. Malam Tanimu, ga ɗanku nan. Na gode bisa irin taimako da kuka yi mun. Amma gani ne tun da na samu nawa ɗan na jini, bai dace in ci gaba da riƙe ɗanku ba. Saboda duk wata soyayya da kulawa da nake nuna masa zai tashi daga kansa ne ya koma kan ɗana na jini. Shi kuma ba zai taɓa jin daɗina ba. Saboda ku yi haƙuri. Zan ba ku duk abin da kuke so na kuɗi. Ku je ku ci gaba da kulawa da ɗanku. Ku ji daɗin rayuwarku kamar yadda ya kamata.
Babban abin da ya dame ni, Alhaji, shine manta alkawarin da ke tsakanin ni da kai. Allah da Ƙur'ani ba abin wasa ba ne. Shi yasa nake ji a raina kamar ka tafka babban kuskure. Ka yi kuskure. Yazid, dawo Yazid.
Ina za shi ne? Yazid!
Mommy, ke kaɗai ce za ki faɗa min magana in yadda da ita. Saboda ke kaɗai na yadda a gidan nan. Saboda irin san da yake nuna min a matsayinki na uwata. Ana so a ruɗa ni. A rikita min ƙwaƙwalwata. Ana so a haukata ni, a birkita min tunanin zuciyata. Mai gadi da baba sun zo suna gaya min wani labari. Labarin da na kasa gane kanshi. Na kasa yadda da shin maganar nan gaskiya ne ko kuma wani shiri ake yi a kaina.
Ina son ka. Wallahi ina son ka, Yazid. Kamar yadda na ɗauki nauyin cikin wannan yaron a cikina, ina son ka, Yazid.
Wannan shine ɗan da kika haifa a cikinki.
Ni kuma mai gadi da Lami mai aiki su ne iyayena. Haka kike so ki faɗa min? Haka kike so ki faɗa min?
Hajiya, kai ba na hana ka shigo ɗakin nan ba. Dan me yasa za ki bar shi shigo ɗakin nan? Har yanzu kan jaririn nan. In ya cutar da shi ba biki ga yanayin da ya zo ba ne.
Alhaji Yazid ne.
Yazid, kai fita. Waje.
Yazid!
Umma, dan Allah ki yafe mu. Ki yafe min Umma. Duk abin da na yi miki dan Allah ki gafarta. Ki yafe mu.
Ba laifinka ba ne. Hasali ma kai ba kai mana laifin komai ba. Mu muka yi maka laifi. Sakamakon abin da muka aikata, shi yasa Ubangiji yake jarabtar mu ta dalilinka.
Na tuba Umma. Na yi nadamar dukkan abin da na aikata. Na tuba. Dan Allah ki yafe mu.
Dukkan abin da ya faru ba laifinka ba ne, laifinmu ne. Don haka ka yafe mana. Ban so haka ba. Na so na ci gaba da ganinka a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Amma Alhaji ya saɓa alƙawari. Ya saɓa alƙawari.
Abba, laifin me ne ko ka saida ni tun ina ciki kafin fito duniya? Wani laifi ne muku?
Ba ni da amsar wannan magana da kai. Ba ni da amsar ta. Roƙon da nake maka, ka yafe mana. Ka yi haƙuri.
Kuskure ne mun riga mun tafka shi. Hannun agogo ba zai taɓa dawowa baya ba. Sai dai mu taru duk mu yi haƙuri mu yafe wa juna.
Malam Tanimu, bai kamata ku tafi haka babu wani abu a hannunku ba. Tattare da an yi zama na amana a tsakaninmu, ya kamata a ce kun tafi da wani abu da za ku ci abinci kuma ku ɗan jajari da shi. Ga wannan.
Abba, kar ka karɓa. Ba ma buƙatar kuɗinka, kuma ba ma buƙatar komai da zai zo daga wurinka.
Yaro kenan. Abin da yake rubuce a wannan takarda, wato cek, naira miliyan 10 ne. Na tabbata za ku je ku ci gaba da rayuwa ba tare da ni ba, wadda da a baya mun yi rayuwa tare da ku kuma ni ne gatanku. Gudun kada ku shiga wata rayuwa ta matsala, shi isa na rubuta wannan don ku je ku amfana da shi. Karbi.
Duk mutumin da yake manta Allah, to tabbas yana tafiya tare da sheɗan, kuma nan gaba kaɗan za ka san cewa ba kai ba ne gatan kanka, Allah shi ne gatan kowa.
Mu Allah shi ne gatanmu, kuma arzikin da kake tinƙaho da shi ba kai kai wa kanka ba. Kuma ina so ka san wani abu a rayuwa, akwai samu, akwai rashi, akwai arziki, akwai talauci. Waɗannan abubuwa da na lissafa maka ba su cika zama waje ɗaya ba.
Kamar tsuntsaye suke, su hau wannan bishiyar, su tashi su hau kan waccan bishiyar. Rayuwa ce. Mu je Yazid, Allah ya maka albarka.
Wato Malam Tanimu, kafin ku tafi, dukkan mun nan shaida ne. Ga ɗanku Yazid, na dawo muku da shi kamar yadda kuka bani shi amana, na dawo muku da kayanku. Allah ya ba mu alkhairi.
Yazid.
Na'am Fadila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau kai kake kira na da wannan sunan? Ba za ka kira na da sunan baya da kake kira na da shi ba?
Ke ba mahaifiyata bace, dan ba ke kika haife ni ba. Ga wadda ta haife ni nan. Kuma kun riƙe ni ba dan Allah ba ne. Kun riƙe ni ne kawai dan ku cimma wata burin. Kuma kun samu a lokacin da kuke buƙata. Yanzu da kuka gama amfani da ni, kun maida ni hannun iyayena. Dan haka godiya da zan yi muku guda biyu ne. Na farko, kun maida ni hannun iyayena a lokacin da ya dace. Na biyu kuma kun bani ilimi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu lokaci ne a gare ni na farautar aljannata. Mun gode. Abba, mu tafi.
Kukan me zaki? Kukan me zaki?
Rena ɗan a hannunka.
Mu tafi, mu tafi ciki.
Kuka zaki?
To har yanzu ban same shi ba.
Amma da kin ji kunya wallahi. Shikenan duk kin kira waya baki samu ba kuma sai ki fara kuka. Kuka ma ɗa namiji?
To ya zan yi, Momi? Tun ɗazu neman sa nake ban samu ba. Kuma kin san yadda so yake.
Lallai ku yaran yanzu ba ku da kunya. Idanuwanku a tsaye suke kamar mashi.
Allah. Allah ya raya mun kai Abdul. Allah ya raya mun kai Abdul. Allah na gode maka. Wai Hajiya, ko kin san yadda nake son yaran nan Abdul kuwa?
Alhaji, na fahimta. Tunda Allah ya sa Abdul ya zo duniya, ka fara ɗauke idonka daga kaina.
Wato ba za ki gane ba ne. Ba za ki gane bambancin soyayyar ɗa na jini da ɗa na kusanci, ma'ana a ɗan ɗan uwa ko ɗan bare.
Ni kuma ikon Allah Alhaji, har yanzu Yazid wallahi yana cikin raina.
Ai har abada ba za mu manta da Yazid ba. Amma fa ya kamata ki sani, duk sanda za mu yi wa Yazid ba kamar sanda za mu yi wa Abdul ba, domin Abdul jininmu ne. Na san kin san haka.
Gaskiya.
So da yawa mutane sukan tambaye ni cewar wai Abdul hanci na ya ɗauko ne ko ƙwayar idon ke ɗauko? Wasu ma sai su ce wai yatsun hannun nasa irin nawa ne ko kuma irin naki ne.
To.
Hajiya, har yanzu na kasa samun amsar da zan ba wa mutane na tambaya ta cewar ina Yazid ya shiga.
Mu? Ai ba mu da amsa yanzu da za mu buɗe baki mu gaya mutane. Saboda ka tabbatar da ba za mu iya faɗin gaskiya ba.
Idan kuwa babu amsa ta zahiri, to akwai ta baɗini. Ni zan ba wa kaina amsa.
Ina kyauta zaton ko yau cikin dare ko kuma zuwa gobe ni zan rubuta takarda ta wasilci saboda gudun kada mutuwa ta yi min sammako. Idan na yi haka ina ganin na taimake ki na kuma taimaki ɗanmu Abdul.
Alhaji, kuma menene ka jirkinta faɗawa mutane yanzu? In ya so a baya wasilci ya warware.
Ah, Allah ya raya maka Abdul.
Me faru da Yazid? Ina Yazid ya shiga? Me na masa? Wayarsa a kashe. Ko message ne baya delivery. Ba zan iya jurewa ba. Dole sai na je gidansu. In an ga dama a ce ban da kunya.
A'a, ikon Allah. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. A'a, yanzu kike tafe? To, ya mutan gida? Kuna nan ƙalau? Madalla. Ikon Allah. Kin zaci ba zan gane ki ba. Ai duk wayoyin Yazid hotunan ki ne akai. Shi isa duk lokacin da na ɗauka na buɗe sai na ganki na ga sunanki. A nan na san sunanki Nafisa. Sannu da zuwa. Ya mutan gida?
Sannu, lafiyar su ƙalau.
Madalla.
Daman na ce bari in zo saboda ban taɓa zuwa ba. Kuma wayoyin Yazid ne dukansu a kashe. Na ta aika da sako har na gaji. Ina ma zargin ko ba lafiya ba.
Allah sarki. Kin san shashanci irin na yaro. Banda shashanci irin na Yazid, yaya za ka yi tafiya? A ce ka tafi baka kirawo gida ba, kuma ka kashe wayarka. Sai jiya da daddare ya kira ni a wayar abokinsa. Kuma wani ikon Allah, wallahi ban yi saving ɗin wayan nan ba saboda dare ne. Amma idan Allah ya yarda, idan suka ƙara kirawowa, za ki zo ki tarar da lambar.
To, na gode tunda lafiya ƙalau ce, alhamdulillah.
Ga lemo ki zo ki sha da Allah.
A'a, na ƙoshi. Na gode, alhamdulillah.
Zai ji da kyau da kyau in Allah ya yarda. Ki gaida gida, ki gaida gida.